Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا, بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد.
فصل. ومن دلائل نبوته وعلامات رسالته ما ترادفت به الأخبار عن الرهبان
والأخبار
والأخبار والعلماء أهل الكتب من صفته وصفة أمته واسمه وعلاماته وذكر الخاتم الذي بين كتفيه.
Yace daga cikin alamomin annabtarsa alaihissalam da kuma alamomin manzancinsa matara da farbihil akhbaru, shine labarai iri daban-daban suka dinga zuwa, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Anin ruhuban, daga ruhubanawa, su ne manyan masu ibada a cikin ahalul kitabi wanda ba su aure suke zama tunan sun samar da ruhubaniyanci. Sai ahbar su ne manyan masana, sannan ulama ya ahalul kitabi da malaman ahalul kutubi, littattafan da suka wuce. Amma labaran shine min sifatihi, daga siffofinsa alaihi salam, wa sifati ummatihi, da kuma siffar al'ummarsa, wasmihi, da sunansa alaihi salam, wa alamatihi, da kuma alamominsa, wa zikiril khatami lazi baina katafaihi, da kuma ambatan katimi da yake tsakanin kafadinsa alaihi salatu wassalam. Wannan labarai sun zo an yi ta faɗar siffarsa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Al'ummar sama haka a cikin Attaura da Linjila. To Ubangiji ya faɗi siffofin al'umma annabi alaihi salam, kuma ke duba ƙarshen suratul Fath, masaluhun fil taura kuma masaluhun fil injili. To duk an faɗi wannan. Sunansa kuma Ahmad, wanda annabi Isa alaihi salam ya faɗa, ya ce mubashiran bi nabiyyin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Isa ke ce da shi Ahmadu al-Murtada bushra Isa.
وما وجد من ذلك في أشعار الموحدين.
Da kuma abin da aka samu daga cikin wannan siffofinsa da siffar al'ummarsa da sunansa da alamominsa da maganar hatimin da yake tsakanin kafaɗinsa alaihi salamu, abin da aka samu daga cikin waƙoƙin almuwahhidin masu kaɗaita Allah, almutaqaddimin wanda suka gabata, Tubba'i daga waƙoƙin Tubba'ul Awwal.
من شعر ba'i
Yana da waƙoƙi da yawa annabi alaihi, kuma ya ce ya musulunta kafin annabi alaihi salamu ma izo.
Wal ausi.
Wal Aus bin Harisata.
Harisata.
Da kuma Aus dan Harisata.
Akab bin Lu'ayyi.
Shi wannan shine jikan Muzai Kawo ai. Aus bin Harisa jikan Muzai Kawo ne, wanda baya sa riga so biyu ɗin nan, da an sa sai a keta ta ƙyar a yar kurin, sai dai a sa wani wanda Allah wanda mayaudarin ne da wani jama'a sai gudu. Walo ayi bin Ka'ab, da waƙoƙin Lu'ayi dan Ka'ab.
Wasu Sufyan bin Mujashi'in.
bin Mujashi'in, Da kuma waƙoƙin Sufyan dan Mujashi'i.
Wa Qush bin Sa'idata.
Ibn Sa'ida, da ko Quss dan Sa'ida, shi kuma nan hadibi ne wanda yake zuwa su koka zai dogara da mashi ko kuma sanda ko takobi, yana yin huɗu ba gwanin magana ne.
Wa ma zukira an Saifi bin
Ibn Ziyazani, da abin da aka faɗa daga Saifu bin Ziyazan cikin sarakunan Sham a wannan Yaman ne, mashahurin sarki ne. To shi ma akwai maganganun da ya akan annabi alaihi kafin zuwansa.
Wa gairihim.
Wagairin da waninsu.
Wa ma arrafa bihi min amrihi Zaid bin Amr wa bin Nufailin.
Amr bin Nufailin. Da abin da kuma Zaidu dan Amr dan Nufaili ya bayyana A cikin al'amarin Annabi alaihi salam.
To wa Waraqatu bin
Nawfal, da kuma abin da Warakatu dan Nawfal shi ma ya faɗa akan Annabi alaihi salam.
Wa Askala.
Askalan al-Himyari.
Himyari.
Da kuma abin da Askalan al-Himyari ya faɗa.
To wa ulama'ul Yahuda.
Da kuma malaman Yahuda.
Wa Shamulu.
Wa Shamulu, da Shamulu alimuhum.
Alimuhum.
Masanin su, sahibu Tubbai, shine abokin zaman Tubba'ul Awwal.
Min sifati
wa khabarihi, daga siffofin Annabi alaihi salam, khabarihi, da labarinsa.
Wa ma ulfiya min zalika fi Taurati wal Injil.
wal Injil, da abin da aka saka a cikin Attaura da Linjila.
Mimma qad jama'ahu ulama'u.
Wa bayyanu.
Bayyanuhu.
Daga abin da malamai suka hada kuma suka tattara shi kuma suka bayyana.
Wa naqalahu anhuma siqatun.
anhuma siqatu man Aslama minhum, da kuma da aka ciro daga gare su su Attauran da Injila din, daga cikin amintattu man aslama minhum, wanda suka musulunta daga ciki.
Misal Ibn Salami.
Misal Ibn Salam, Abdullahi dan Salam, amintacce ne, ya faɗa abubuwa da dama wanda Annabi alaihi salam yake da shi, irin su laysa bi sakhabin fil aswaq, baya gwanjo. Annabi sai dinga kiran talla, ina sai da kaza, ina sai da kaza, a zo a sai kaza, a zo a sai kaza, baya yi wannan. Shi Bahaushe ke sha da shi gamtsi, to baya gamtsi alaihi salam, laysa bi sakhabin fil aswaq.
Wa ibna Sayata.
Da Ibnai Sayata. Wa ibn Yamina.
Wa ibn Yamina.
Da Ibn Yamin.
Wa Mukhayyar.
wa Mukhairiqa, shine khairu Yahudi, shine ba Annabi alaihi gonan nan tasa, gonaki huɗu ba Annabi alaihi salam. A ciki akwai Safiya, ita ce yanzu jikin masallacin Sina Usman radiyallahu anhu. In za ka tsallaka a Madina wajen masallacin Bilal, wannan titin gabaki ɗayansa gadar ma Safiya ake cewa da ita. A ranar Uhudu ne ya ce Yahudawa su ba da gaskiya da Annabi alaihi salam, annabin gaskiya ne, kuma gonakinsa ko ya mutu ya bar wa Annabi alaihi salatu wassalam. To shine suka yi ƙoƙarin kashe shi, to Annabi ya karɓi gonakin ku gabaki ɗaya, shine ke ce mukhairi ku khairi Yahudi.
Wa Ka'abin.
Da kuma labarin da Ka'ab ya faɗa.
Wa ashbabihim.
Ashbahim, da makamancinsu.
Mimma aslam min ulama Yahuda.
ulama Yahudi, daga cikin wanda suka musulunta daga malaman Yahuda. Wa Bahira, da Bahira wanda ya ba da labarinsa tun yana ƙarami, da baffansa ya tafi da shi ƙasar Sham, ya gan shi ya ce wannan bishiyar ba mai zama a ƙarƙashinta sai Annabi, kuma ya ga ita girgije ne masa inuwa. Baffansa shara shaka mai da shi gida, in kai gaba da shi ka je shi ƙasar Sham, Yahuda za su gane shi, za su yi ƙoƙarin cutatar da shi.
Wa Nasturi.
Surul Habashati, da Nasurul Habashati.
Habashati. Wa sahibu Busra.
Kuma abocin Busra.
Wa Bagadira.
Da Gadira, wa asqafi Sham.
Asqafi Shami.
Malaman ƙasar Sham wannan masu ibadan nan.
Wa Jarudu.
Da Jarud. Wa Salman.
Wa Salmana.
Da Salman.
Wa Najashi.
Wa Tamim.
Wa Nasara Alhabashati.
Da Tamim. Da kuma Najashi da Nasarar Habasha, Nasarar Habasha.
Wa Asaqifi Najrana.
Kifa Najrana, da kuma Askifa Najrana, manyan masu ibada na Najran.
Wa gairihim mimman aslama min ulama Nasara.
Ulama'in Nasara. Da waninsu daga cikin wanda suka musulunta daga malaman Nasara.
Wa qad itarafa bizalika
Hiraqalu. Hirakal ya yi itirafi, ya yi ikirari da wannan.
To wa sahibu Rumata.
Da sahibu Rumata aliman nasara.
Aliman Nasara.
Masanan malaman Nasara ne.
To wa ra'iyasahum.
Wara Isahum wa maƙauƙis sahibu Bisra.
Sahibu Misra.
Shugabansa da kuma ƙauƙis, wato azimul Qib kenan.
Wa shaykhu sahibuhu.
Da kuma Ashef sahibu wani Suriya.
wa
Wa ibn Akhadaba, da Ibn Akhadaba. Wa akhuhu, da ɗan uwansa. Amma shi Ibn Akhadaba ya faɗa, amma kuma ya ce gaba ce tsakaninsa da Annabi alaihi har mutuwa. Shi Hirakalu na Rum ne, da suka je musu tambayoyi akan Annabi su mutanen Makka da su Abu Sufyan duk suka je, ya ike ya dinga suka lissafa masa bai karya, Baya kaza, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Yace hal fi min aba'i fi aba'ihi min malik, a kakanninsa akwai basarake? Su ce a ce da akwai, sun ce mulkin gidansu yake so ya dawo da shi. Ce babu. Ya yakinsa yake? Suka ce wata ran yayi nasara, wata ran ko ba yayi nasara ba.
Eh.
Yace haka za kanar hurubul anbiya, haka yaƙin annabawa yake. To shine sai ce musu ba zai zama baya wa mutane ƙarya ba kuma a ce wa Allah.
To.
Ina gaya muku wannan abin da ya zo da shi sai ya zo har gindin takalmina wanda za shi. To duk suka faɗa. Ce don me za ka faɗi siffofinsa na gaskiya? Ce dukkanin ku kun san haka yake. Idan na saba ba wanda zai sake bi na, dan ba ku yi da ku makareci ba. To shi kuma ɗan Ahaɗaba daga Khaibara suka taho da shi da ɗan uwansa. Shi Huyayi ne ɗan Ahaɗaba da Abu Yasir ɗan Akhadab, shi ne Akhuhu ɗin.
To shi ne a huhu.
Eh, Abu Yasir ibn Akhadaba, shi ko na Huyayi ɗan Akhadaba. Da suka taho tun asuba, ba su koma gida ba sai tara tainin dare.
To.
Nana Safiya mai ɗakin Annabi alaihi ita ce mahaifiyarsa. Ta ce tana jin su. Tana jin su, ƙanin shi Abu Yasir ya tambayi wan, ya ce kafi ni sanin Attaura. Wannan bawan Allah da muka je muka tattauna da shi ya sai ce duk abin da Attaura ta faɗa na annabin ƙarshen zamani wannan shi ne.
Eh.
Sai ce to wace irin alaƙa zami da yake ta gaba ce har mutuwa. Dan shine ran da za a sare wayan sai ce baya bakin ciki zai mutu akan kin Annabi alaihi salam. Yasa Annabi alaihi salam ya ce ni Fir'auna na yafi na Musa.
Wa Ka'ab bin Asadin.
Da Ka'ab dan Asad.
Wa Zabirun bin Badiya.
Zubairu bin Badiya. Duk masana ne.
Wa gairuhum min ulama'i Yahudi.
Min ulama Yahudi. Da waɗansu daga cikin malaman Yahuda.
Mimman hamalahu al-hasadu.
Fasadu wannan fasadu.
Wa nafasatu.
Alal baqa'i ala shiqa.
Ne alal baqa'i ala shiqai.
Wanda hasada da kuma wato a ce za a yi gasa ta ɗauke su a bisa dawoma a kan tsiya. Haka suka yi da su mutu ko haka suka marmutu ɗin.
Wal akhbaru fi hadha kasiratun.
La tanhasiru.
La takhsaru.
Labarai akan wannan suna da yawa ba za ta ƙididdigu ba.
To wa qad qarra'a asma' al-yahudi wan nasara bima zakara annahu fi kutubihim min sifatihi.
Qarra'a asma'al Yahudi wan nasara bima zakara. Ko ya kwankwashi wato majiyai kunnuwan Yahudi da Nasara da abin da aka ambata cewa yana cikin littattafansu min sifatihi wa sifati ashabihi, daga siffarsa da siffar sahabbansa.
Min sifatihi wa sifati ashabihi. To wa hatajja alaihim alaihi min zalika
Kuma ya kafa musu hujja da abin da ta kunsa min zalika suhufuhum, littattafansu.
Wa zammahum bi ta'rif zalika.
Kuma ya zarge su bi tarifi zalika wajen jirkita wannan tumani da kuma ɓoye su.
wa kitmanihi Wa layyihim alsinatahum.
Alsinatahum Da kuma karya harshe. In ya zo zai faɗi magana sai ya karya harshen ya faɗi wani abin daban, ya ƙi faɗa yadda kalmar take.
To bayani amrihi.
Wajen bayanin al'amarinsa.
Wa da'awtihim.
Wa da'awatihim ila mubahalati ala kazibi, da kuma kiransa zuwa ayi mubahala akan wanda yake makaryaci.
Ila mubahalati. al-kazibi Amma minhum illa man nafara an
An mu'aradati, daga cikinsa ba wani daga cikinsa illa man nafara an mu'aradatihi, wanda ya gujewa wato jayayya da shi.
To. Wa ibda'i ma alzamahu min kutubihim Harahu.
Zaharahu. Da ko bayyana abin da ya lazamce su a cikin tafansu na bayyana shi.
Walau wajadu khilafa Qawlihi lakana isharuhu hawana.
Qawlihi. Da sun samu saɓanin faɗarsa Lakana izharuhu ahwana alaihim, Da bayyana wannan abin saɓanin ya fi sauƙi gare su.
Ahwana alaihim. To min bazlil nufusi wal amwali wat takharib
Bazalin nufusi, wajen ba da rawukansu da kuma dukiyarsu taribin da kuma rusa gidajensu da kuma wato fara yaƙi a faɗa yaƙi.
wa nabzil qitali. وقد قال لهم قل فاتوا بالتوراة
Taurati fatuluha in kuntum sadiqin, ku zo da Attaura ku karanta ta in gaskiya kuke kai.
Ila ma anzara
Bihi kohanu, zuwa abinda wato kohanu su bokaye suka bayyana, suka ce ai hankali da shi.
To, mislu Shafi'i bin Kulaibin.
Bin Kulaibin, kusan Shafi dan Kulayb.
Wa shiqqi sadihi.
Wa shiqqu Wasaɗi. An ce shi kurin ka azube yake kamar tarwaɗa shi saɗihu.
Ko wa
Sawadi bin Qarib da Sawadi ɗan Qarib.
Wa Khunafirin.
Kunafiri.
Wa Afqa.
Najran.
Najrana.
Da Af'a Najran ne kumurci kenan, kumurcin Najran.
Wa Jizli bin Jizli.
Jazalar Kindi, duk sunayen mutane.
To.
Wa bin Khalasata.
Lata Dausi.
Ad-Dausi.
Wa Sa'idi bin yan Bintul Quraizi.
Bin bintu Quraizin. Ya faɗi mata bintin Nu'man.
Fatimatu bintu Nu'mana. Kuma la yanqaddu.
Kasaratan, da wanda ba za su iya ƙididdiguwa ba saboda yawa.
Ila ma zahara ala
Alsinatul asnami min nubuwati, Zuwa abin da ya bayyana a cikin harasan gumaka na annabtarsa, wa hululi waqti risalatihi, da ko saukar ko bayyana lokacin manzancinsa.
min nubuwati. Wasu
Hatta daga jikin gumakan wasu an ji gumakan sun yi magana.
Wasu mi'a min
Kuma wasu mai amin hawatifil jan, da kuma abin da aka ji na hatifi na aljanu.
To, wa min zaba'i'in nasbi.
Ba'ihin nusubi, Da kuma yanke-yanke da suke na gumaka.
Wa azwafil
Wafi suwari, da kuma cikin surori, wato abin da suka yi na butun butumi sai su cikin yana magana.
To, wa ma wujida min ismin nabi sallallahu alaihi wasallama.
Da abin da aka samu na suna annabi mai tsira da amincin Allah.
Wa shahadati lahu bi risalati.
bi risalati, Da kuma shaidawa gare shi da manzanci.
Maktuban fil
Fil hijarati wal quburi bil khatil qadim, a rubuce a jikin duwatsu da kaburbura da tsohon rubutu.
Ma aksaruhu mashhurun.
Mashhurun, Wanda mafi yawansa mashahuri ne.
Wa islamu man aslama bi sababi zalika ma'lumun Mazkurun.
zalika ma'lumun mazkurun. Da musuluntar wanda suka musulunta saboda sababin wannan ma'alumun sananne ne, mazukurun kuma kama abin ambato. Wannan bayan Allah wanda Khidir ya gyara musu katangan nan, ya ce wa kana ta taho kanzul lahuma, to a cikinsa akwai rubutun na wannan shaidar Muhammadu Rasulullah sallama, komai gashi nan tar da aka buɗa daga baya duk an gani, yana cewa mana yasa suka musulunta.
Faslun. Wa min zalika ma zaharahu min al-ayati inda maulidihi.
Ya ce wannan fasana magana abin da ya auku lokacin haihuwa annabi alaihi, abin da ya bayyana na ayoyi yayin haihuwarsa alaihi salam.
To, wa ma hakathu ummuhu.
Ummuhu, Da abin da mahaifiyarsa ta hakaito.
Wa man hadarahu min al-ajaibi.
Da kuma wanda suka halarci lokacin haihuwarsa min al-ajaibi, daga abubuwan mamaki.
Wa kaunuhu if'an Ra'sahu.
Rafi'ar ra'sahu. Da kasancewarsa ya ɗaga kansa wada lokacin ta haife shi.
inda ma wada'atahu Shakhisan bi basarihi ila sama'i.
bi basari ila sama, ya maka dubansa zuwa sama.
To, wa ma ra'athu min an-nur allazi kharaja ma'ahu inda wuladati.
inda wuladati, Da abin da ta gani na haske yanda ya fito tare da shi yayin haihuwarsa.
Wa ma ra'athu izaka ummu Usman bin Abi Asim.
Ummu Usman bin Abil Asi, da kuma abin da mahaifiyar Usman ibn Abil Asi ta gani min tadallin nujumi, naga sakkowar taurari, sai ga sun zuro.
min at-tadallin To, wa nuzurin nur inda wuladatihi.
Da ko bayyana haske Inda wuladati, yayin haihuwarsa alaihi salam.
Hatta ma tanzuru
Tanzuru illa nura, sai ba abin da take gani sai hasken kawai.
Wa qawli shifa
Da kuma faɗar Shafa Rahman bin Aufin, mahaifiyar Abdurrahman dan Aufin, ita ce ta zo ta karɓi haihuwar.
ummi Abdurrahman bin Auf. To.
To ita ma abin da ta faɗa.
To.
Yasa ake sa shi annabi alaihi salam ungozomansa Shafa, ashifa'u.
Shifa'u.
Sannan wacce ta fara bashi nono sunanta Barakatu, mahaifiyarsa kuma Aminatu.
To.
Yasa ka ce duk Allah ya haɗa masa sunaye masu kyau wanda suka haɗu da shi a lokacin haihuwarsa alaihi salam.
Lamma saqada sallallahu alaihi wasallam ala yadayya.
Allah ya Dayya, haka ta ce, yayin da ya faɗo kan hannuna.
To.
Wasu halla kuma ya atishawa.
wasu halla. Sami'tu qa'ilan yaqulu
ilan ya kulu, sai na ji mai faɗa yana cewa Rahimakallahu, rahimakallahu, dai atishawa.
rahimakallahu. Wa أدالي ما بين المشرق والمغرب.
Ada ali Ma bainar mashriqi wa magharibi, sai kuma ya haskaka min abin da yake tsakanin mahudar rana da mafaɗarta.
Hatta nazartu ila Rumi.
Kusurin Rum. Har sai na ga katangun ƙasar Rum.
Wa ma ta'arrafa Halimatu
Farbihi Halimatu, da abin da Nana Halima ta bayyana wa zawjiha, da mijinta Za'irahu.
wa zawjuha
Za'irahu shine mai shayar da shi kenan, Za'irahu. Min barakatihi, na albarkarsa. Wadda ruri labani halahu, da kuma tsatsafowar ruwan nonon ta gare shi, sai nonon ta idawo. Wa labani sharifiha, da kuma nonon tsohuwar taguwarta, sai nonon ya dawo.
Wa hisbil ganamiha.
Da kuma hisbu na gana, tumakinta da awaki da sai suka zama sun wato sun sake raino, kuma gurin kiwonsu ya zama ya ganye lub lub lub.
To, wa sur'ati shababihi.
Da kuma saurin girmansa.
To, wa husna sha'atihi.
Da kuma kyawun tashinsa.
Wa ma jara min al-ajaibi lailatal Maulidihi.
lailata maulidihi. Da abin da ya gudana na abubuwan mamaki ranar haihuwarsa.
Min al-ittijai
Min irtijaji iwani Kisra, wato iwani Kisra yan su tulloyi ne na Kisra na takama. Wato sai da suka yi wato irtija, suka girgiza.
Wasu
Wasu koje shurafati, shurafati din shine kamar irin baranda na duk sai suka zube.
Suka zube. Wa gaidu
Bahaira ta Duburiya, sai kuma ruwan Duburiya ya janye.
Wa humudi nar
Farisa, da kuma bucewar mutar Farisa wadda suke kunna ta ba kakkautawa, ita suke bautawa.
Wa kana laha alfu amin Lam takhamat.
Alfu amin lam takham. Shekara ta 1000 ba taɓa wato mutuwa ba wutar, amma ran nan fuf sai ta mutu.
Wa annahu kana idza akala ma ammihi Abi Talibin
Ma wa alihi wa huwa sayyirun shabi'u wa rawu.
wa Shabi'u.
Ya kasance idan ya ci abinci tare da babansa Abu Talib, shi kuma da kuma iyalin Abu Talib din a lokacin yana ƙarami, shabi'u sai su koshi da abinci, warawu kuma su koshi da ruwa.
To, wa idza gaba
Idan kuma baya nan, fa akalu, suka ci abincin a bayan baya nan, lam yashba'u, ba sa koshi.
akalu fi yashba'u. Wa kana sa'iru waladi Abi Talibin yusbihuna shu'sa.
Shu'usa, wato sauran 'ya'yan Abu Talib suna tashi da safe shu'usan busu busu.
Wa yusbihu sallallahu alaihi wasallam
Yusbihu sakila, annabi sai a gan shi tas kamar ka goge madubi, da hinan kuma A mulmule da mai.
hinan. Kahilan.
Kahilan kuma da kwalli.
Qalat Ummu Aymana khadinatuhu.
Umma Aimana wacce ta raine, wato ta fara bashi nono, ta ce: shaka ju'an wala wala adashan sagiran wala kabira.
Ma ra'aytuhu sallallahu alaihi wasallam shaka ju'an wala adashan Sagiran wala kabira.
Ban taba ganin ya kukan yi wa ko ishirwa ba, yana ƙarami da fa ya zama babba. Fihi al-afafu fihi al-judu wal karam.
Wa min zalika hirasatu sama'i
Sama'i bi shuhubi, daga cikin abubuwan waki shine kare sama bi shuhubi, da taurari.
Wa qada'u rasadil shayatin.
Shayaɗini Da kuma yanke dakon shaidanu.
To
In sun zo sai kawai a datse. Da sun taho sai fa'atu bahu shahabun saqib, sai tauraro isa buta ragargaza su.
Wa
Wa man umman istiraqas sam'i, da kuma hana su sata ji.
Wa ma nasha alaihi min
Bi gudul asnami, da abin da ya tashi a kansa na kin gumaka.
Wal iffati an umuril jahiliyyah.
Da kuma kamewa An umurar jahiliya ta gabaran al'amuran jahiliya, aka same shi da kamewa ba abin da yake da ya shafi jahiliya gaba ɗaya.
Wa ma khassahu Allah min bihi min zalika.
Wahamahu, da abin da Allah madaukin sarki yake bance shi da shi daga wannan, wahamahu, kuma ya kare shi.
Hatta fi satrihi.
Fi satrihi, Hatta wato fi satri, wajen suturtarsa, suturarsa.
Fil khabari al-mashhur inda bina'il ka'abati.
Bina'il ka'abati, a Cikin labari mashahuri yayin ginin Ka'aba.
Iz akhadha
Zarahu liyaj'alahu ala atikihi.
Ala
Ya ɗauki mayafinsa ya sa shi a kafaɗa, yana ɗaukan bulo, li hamila alaihi hijarata, Ya mai da shi kamar gamo, ya ɗora saboda kafaɗa kate ciwo.
hijarata.
Wata arra.
To ta'arra.
To sai kuma ya zama ba sutura a jikinsa.
To wasaqada
Kada ilal sai ga ya faɗi a ƙasa.
To hatta da za Radda zarahu.
Radda izarahu ilai, sai da ya mai da wannan wato mayafin tukunna.
Faqala lahu Ma baluka?
Ammuhu ma baluka? Sai amman sai baffan sai ce me ya same ka?
Faqala inni nuhitu ta'arri.
Sai ce inni nuhitu an ta'arri, An hana ni tsiraici. Murya ita ta ce karkai haka. Su a lokacin mutum ya tuɓe ya fito ba komai a jikinsa don ya kare wato dutse kai ya ci masa jiki ba komai. To shi ne kawai sai suka ya faɗi ƙasa. Sai ya ji ya rufe jikinsa, ya ce ya haka, ya ce an hana ni yin tsiraici.
Wa min zalika izlalullahi lahu Fi safarihi.
Bil gamami fi safarihi. Daga cikin wannan shine Ubangiji ne masa inuwa da girgije a halin balaguransa yana tafiya.
Wa fi riwayati anna Khadijata wa nisa'aha
Ra'ainahu amma qadima wa malakani yuzillanihi. Daga cikin wannan an rawaito cewa na Khadija da sauran matanta yaranta masu masa aiki sun gan shi yayin da ya taho, sun ga mala'iku guda biyu su ne masa inuwa, ne masa wato laima.
To fa zakarat zalika
Li Maisara, sai ta faɗa wa Maisara ta wannan magana.
Wa akhbaraha annahu ra'a zalika
A zalika, sai ba ta labari cewa shi ma ya ga haka.
منذ kharaja ma'ahu
ma'ahu fi safarihi, tun lokacin da ya fita tare da shi a wajen wato kasuwanci da suka tafi.
Wa qad ruwiya anna Halimata ra'at gamamatan Huwa indaha.
Zilluhu wa huwa indaha. Har wata tana na Halimatu Sa'adiya ta ga girgije tana yi masa inuwa a lokacin da yake gurinta yana tana shayar da shi.
Waruya zalika an Aiki min ar-rida'ati.
Fihi min ar-rada'ati. An kuma rawaito wannan ma daga abokinsa na shayarwa, shi ma ya ce ya sha ganin haka tare da shi.
Wa min zalika annahu nazala fi ba'd asfarihi qabla mab'asihi tahta shajaratin Yabisati.
Ta yabisa. An daga cikin wannan an ce ya sauka ya zauna a cikin sashen tafiye-tafiyensa kafin aiko shi a ƙarƙashin wata bishiya, amma ya bishiyar busasshiya ce.
Yabisa.
Fa ashau shaba ma haulaha.
Fa ma Haulaha.
Sai ba ashau shaba ma haulaha ifa au ala, duk abin da yake gefenta sai lif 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 lif.
To wa aina atiya.
Aina adhiya, kuma ta yi 'ya'ya wanda za a yi tsinka a ci.
Wa ashraqat wa tadallat alaihi agsanuha.
Ta yi haske wata dallat alaihi a gasanuwa, Sai kuma rassanta da suka zuro gurinsa.
To
Bi mahadari marra, a gaban wanda suka gan shi din.
Wa mailu Fa'i shajarati ilaihi.
mutane. Da kuma juyewar inuwar bishiyar ta komo gurinsa.
Fil khabar al Akhari.
Akhari. A wani labarin kuma.
Hatta azallat.
Latu, sai da ta yi masa inuwa.
Wa ma zukira min annahu kana la yazilla li fi shamsin wala
Li shakhsi fi shamsin wala qamari. Kuma an faɗi cewa annabi baya inuwa ko a rana ko a wata. Da daddaren wata ne ba za ga inuwarsa ba, inda rana ne ba za ga inuwarsa ba.
Li'annahu kana nuran.
Domin shi kansa alaihi wato hasken ne.
Allazi zuba
Wa anna zubaba, kuma kuda,
kana la yaqau ala
jasadihi, baya hauka za a sauka jikinsa, wala siyabihi wala tufafinsa, sallallahu alaihi wasallam.
Illa Allah. Wa min zalika tahbibul Ilaihi.
Halwati ilaihi. Daga cikin wannan akwai son wato halwa, kaɗaita da yanaka aka sa masa a zuciyarsa.
To hatta uhiya ilaihi.
Uhiya ilaihi, har sai da aka yi masa wahayi.
Summa ilamuhu bi mautihi.
Wa dunuwi ajalihi, sannan an sanar da shi rasuwarsa da kuma kusantowa ajalinsa.
To wa anna qabrahu fil madinati.
Madinati wa fi baitihi.
Wa fi baitihi.
Kabarinsa a Madina yake kuma a cikin ɗakinsa.
Wa anna baina baitihi wa
Wa baina minbarihi rawdatan min riyadil janna.
rawdatin min Riyadil jannah.
Sha tsakanin gidansa da mimbarinsa dausayi ne daga dausayin aljanna.
Wa takhayyurullahi lahu
Inda mautihi, da kuma zaɓin da Allah ya bashi yayin rasuwa.
Wa
Ya ce in yana so ya ɗau sandarsa kawai ya tafi, ba sai ya mutu ba. In kuma ya zaɓa sai ya zaɓi ya bi hanyar da sauran 'yan uwansa annaba suka bi a karɓaransa. Shine a lokacin na Fadima ta ga yadda yake, sai ta ce wa karɓa abata, sai ce la karɓa li abiki ba da yau, babanki ba shi da karɓa da kai har abada.
Wa mashtamala alaihi hadisu
da wafati min karamatihi, da abin da hadisin wafatin annabi sai tattare na karamomin annabi alaihi salam da kuma girmama shi,
min karamatihi, wa tashrifihi, wa salatil mala'ikati ala jasadihi,
da kuma sallar da mala'iku suka yi wa jikinsa, ruwainahu fi ba'dha, wato a bisa abin da muka rawaito a wato shashensa,
ala ma ru'aynahu fi ba'daha, wastizani malaki mauti alaihi,
da mauti alaihi, da kuma neman izinin da mala'ikan ɗaukar rai ya gare shi.
Walam yasta'zin ala ghairihi qablahu,
Bai taɓa neman izini ba a gurin wani kafin shi alaihi salam.
Wa nida'ihum allazi sami'uhu,
Da kuma kiran da suka ji shi su mutanensa alaihi salatu wassalam, ki ulqamisa anhu inda gusulihi, kar ku cire rigarsa yayin masa wanka, da rigarsa a jiki haka aka yi.
alla tanzi'u qamisa anhu inda gusuli,
Kuma daman sai da ya ware wanda za su yi masa wanka, irin su Kusamu, Ali ibn Abi Talib da Fadl ibn Abbas, ya lissafa su kamar su huɗu ko biyar da za su yi masa wanka, kuma shi suka yi masa.
Su suka yi. Wa ma ruwiya min ta'ziyatil khadir wal mala'ikati ahlul baiti
Khidir wal mala'ikati daban da aka rawaito cewa a Khidir da mala'iku sun yi wa iyalin Annabi alaihi salam ta'aziyar Annabi alaihi salam yayin rasuwarsa,
inda mautihi, ila ma zahara ala ashabihi min karamati barakatihi mautihi,
wa barakatihi fi hayatihi wa mautihi, idan abin da ya bayyana daga a gurin sahabbansa na karamominsa da albarkarsa a lokacin da yake raye da kuma lokacin da ya bar duniya.
Ka istis'a'ul Umara bi ammihi tabarrukin gairu wahidin zuriyatihi,
Umar radiyallahu anhu bi zuriyatihi, da istisqa'i Umar, wato sha da fari na sina Umar da ya kamun kafa bi ammihi da baffansa Abbas, shine masjidin Suqya, yana nan a Madina. Lokacin da aka yi Amul Ramad ɗin nan, aka yi rasa ruwa shekara 2 ba ruwa, abu ya rikice, ba ɗigo, komai ya ɓaci. Kuma ga sina Umar da yana adalci yana komai, da yake Allah wandara ne kawai sai wannan ya ka shekara 2 Amul Ramad ba ruwa. Sai ta kai zaki zai sako daga dutse ina neman mutum da ya taimake shi. Sannan ne sai na Umar kaga ya rubuta takarda zuwa ru'asa'ul ajnat. Da wanda ya rubuta takarda ce min Abdullahi Umar bin al-Khattab, sai ce ila fulan, ya ce wa gausahu wa gausahu wa gausa, sai ce assalamu alaikum, haka kuran yake cewa wa gausahu wa gausahu wa gausa, ana ka neman ɗauki, a kawo ɗauki, a kawo ɗauki. Umar bin al-Asi shine ya taso raƙumi 1000 duk da kayan gari na abinci, daga ko'ina suka dinga ka aka taho Madina saboda a kawo ɗauki, Madina ta shiga wani hali. Shi kuma ya daina cin nama, ya daina shan nono, sai dai ya sha ruwan randa, ya ci iya dabino shekara 2. To shine abin ya kai ya komo, sai suka fita, ya ce a yi sallah. To shine ya yi sallah raka'a 2 ta neman ruwa. To da ya gama ya sallama sai ya tashi, ya ce Ubangiji, manzanka sallallahu alaihi wasallam yake sa gaba in bala'i ya same mu, ko yau yana gurinka, to ma ga bafansa na sa shi a gaba, mun yi kamun kafa da shi, ka taimake mu. Sai Sayyidina Abbas ya daga hannu ya ce Allahumma la taj'alna fi dari madi'a, Allah kar ka bar mu gidan wulakanci. Ya ce kafin ya sauke hannun hadiri ya wasu goma Madina ba sai a ci a jike. Amma lokacin ya tsufa, an ce wayansa baya iya saya saboda kirgirwa, shi ya saka a gaba. Wa tabarruka gairu wahidin zuriyatihi, da kuma neman tabarrukin wanda ba mutum ɗaya ba da zuriyarsa alaihi salam, saka su a gaba sai a samu abin da ake so gurin Ubangiji subhanahu wata'ala.
tabarruki gairu wahidin,
Kuma an ga abubuwan da aka yi ta yi su murta tana na Ummu Salama da take da ita, duk wanda yake ran in ta ɗebo ruwa ta zuba a ciki ta juya aka bashi, ko me yake na rashin lafiya sai ya warke. Riga tasa haka ake, ga sanan abubuwa iri-iri nasa alaihi salatu wasallam, albarkar da yake da ita sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da shi alƙali Wato ya lissafa na Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah ya nuna, ga sunan ba su da iyaka. Allah ya tarfa mana albarkarsa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana muwafaka, ya samu dace, ya samu dace, samu dace, samu dace. In Allah ya yarda, gobe abin da muka yi jibi za a yi sauka in Allah ya yarda. So da ka sai mu rage wa'annan, shine dajiya da yake so zai ne wannan juzu'in gabaki ɗaya. Eh, su in aka gama wannan juzu'in kuma Allah sa da rai, wata shekarar ko mumi ko kuma waɗansu su ɗora, shi kenan. Allah sa mu dace, Allah karɓa abin da aka yi, Allah sa ya dasa a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wala mun yi fa'alun mu ma yanda ya kare da cewa albarkarsa alaihi salam fi hayati wa mautihi, da kuma tabarruki da ake wa Ubangiji, muna tabarruki da shi alaihi salatu wassalam. Allah ka yadda da mu, yadda daga ita ba sauran fushi. Allah ka hore mana kusaci gare ka, kusaci na kud da kud, daga shi ba sauran nesantawa. Allah mana roƙonka ka so mu so na kud da kud, daga shi ba sauran ƙiyayya. Allah ka datar da mu da yardar jiyar yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ita ba sauran fushi. Allah ka hore mana kusaci ga Annabi alaihi salam, kusaci na kud da kud, wanda ga shi ba sauran nesantawa. Ka hore mana ƙauna Annabi alaihi salam gare mu, ƙauna ta kud da kud, daga ita babu yankewa. Alamun ce mana danƙon ƙauna tsakaninmu da Annabi alaihi salam. Mu kuma a cikin zukatanmu Allah ka hore mana tsananin ƙauna Allah subhanahu wataala tsarkakakkiya zaunanniya. Ka hore mana tsananin ƙauna manzon Allah sallama tsarkakakkiya zaunanniya. Allah ka hore mana tsananin ganin girman Allah subhanahu wataala tsarkakakke zaunanne. Ka hore mana tsananin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ganin girma tsarkakakke zaunanne. Allah ka hore mana san musulunci. Allah ka hore mana yi wa musulunci hidima. Allah ka yi mana muwafaka a wajen yi wa musuluncin hidima. Ka gafara gare mu da iyamu da kakanni da yan uwa da dangi da 'ya'ya da jikoki da sirikai da malamai da ɗalibai da masoya. Allah duka haɗa mu a cikin wannan albarka, da wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda suke da rai da wanda za su nan gaba. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.